Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Samarin Shaho kashi na 15 wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda Hajiya Asma'u da Mrs. Ruth suka kirawo ta suka ɗauko mata dokoki irin matakin da ake ɗauka da duk wata 'yar ƙungiya da ta aikata zina ko kuma wasu abubuwa makamancin haka. Suka ba ta ta karanta. Tun Sara tana karantawa ranta ya fara ɓaci. Yau ne rana na farko da ta ji ta kai har wuya, wai shin me matan nan suka ɗauke ta ne? Haka dai ta cije ta kai ƙarshe, tana gamawa ta ce ta gama. Sauke ajiyar numfashi Hajiya Asma'u ta yi ta ce, "Ina nufin kin fuskanta abin da muke faɗa miki, kuma kin karanta sosai ya shiga kanki." Buɗe bakin Sara ta ce ba ta fahimci me hakan yake nufi ba. Sun sha mamaki yadda ta buɗe ido ta yi magana, sun fahimci da ta fara gano me suke nufi. Hakan ne Mrs. Ruth ta duba Hajiya, sai suka ɗan yi wani irin duba wa junansu mai ɗauke da kallon raini da wulaƙanci. Ta ce, "Kin ji wai ba ta gane ba ko? Za ki gane ne." Ta dubi Sara ta faɗa mata hakan a tsime. Sara ba ta sake cewa komai ba. Hajiya Asma ta ce, "Za ki iya tafiya." Daurewa ta yi kawai ta ce, "Thanks." ‘Yan uwa, a nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Hawaye ya sun ciko mata tam a cikin idanunta. Waɗannan mutanen me suke nufi ne? Har da zan yi tunanin ba da jikina wa namiji a kan aiki. O ya Allah, ko kaɗan ba su da daraja, ba su daraja tunaninsu a kaina. Na tsane su da suka yi min haka. Ta faɗa cikin ranta tana saukowa daga saman. Daga gefe ɗaya side ɗin Mr. Fidelis ne yake ganin saukowarta a ransa. Ya san ba a yi mata daidai ba, don ya san idan Mrs. Ruth da Hajiya Asma sun haɗe waje ɗaya to sai a hankali. Sara da dafe ta yi aiki cike da tunanin me yasa har suke so su yi mata haka, su zarge ta da wani zargi na daban. Abin ya sosa mata rai sosai, ta tsani abin da zai taɓa mutuncinta. Sai wajen ƙarfe 6 ta samu fitowa kamar yadda ta saba, ita ta raka Hafsi waje. Suna tafiya tana tambayar ta, "Wai shin me ke damun ki ne yau, Sara?" A kasale ta ce, "Babu komai Hafsi, kawai dai na gaji ne shi yasa kika ganni a haka." A kasale ta ce babu komai kawai, ta yi murmushi ta ce, Okay, ai yanzu za mu je gida za ki huta, kin gane? Na san duk kin gaji da mu ne." Yadda ta faɗi magana ya sa Sara murmushin dole tana cewa, "Hafsi kenan, kin nace sai kin san kowane abu ne aka yi min, to shi kenan. Zan gaya miki gobe." A nan suka rabu, Hafsi ta shige motar mijinta, juyowa za ta yi. Suka ci karo da Mr. Fidelis a gabanta. Da ƙyar ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Good evening, sir." Bai amsa ba ya mayar mata da murmushi ya ce, "Sara Bukar, ina za ki je haka?" Ta ce, "Na tashi gida zan tafi." Sai ya daɗa taku kaɗan ya ce, "Ba komai dai ko? Kin tabbata kowa ya gama duties ɗinsa na yau?" Cikin mamakin tambayar ta ce, "Yes sir, ai yawanci ma an tafi gida, lokaci ya ƙure."
Ya shiru, daga bisani ya ce okay. Ta gyaɗa kai a ladabce za ta bar wajen, ya ce, "Sara, bari na miki wata magana, mu haɗu a ofis yanzu." Ƙirjinta ne ya buga da har za ta ce no, sai ta kawar da tunanin, ta sa ranta in dai har ka ƙulla gaskiya tsoron me za ta ji. Bayan haka ita ba ta jin kawo wani mummunan abu. Da wannan tunanin ne ta ce yasa minti 2 ba ta ƙara ba ta biyo bayan shi, ko zama bai yi ba ya ce mata zauna, a ɗan tsakure ta zauna. Duk sai ya rasa ya zai gaya mata manufarsa da ita. Daga bisani ya ɗauko laptop ya kawo gabanta kusa da ita jikinsa, kamar zai gogi fuskarta da jikinta. A ɗan daddafe ta kauce masa yana daddannawa dab da jikinta. Har kamar mai shirin zai nuna mata ko zai koya mata wani abu, amma sai ta ga wani abu daban yake yi. Kamar za ta yi magana sai ta yi shiru. A nan ta tattaro duka ƙarfin gwiwarta ta ce, ya ce, "Ya kika yi shiru kuma Sara, mu yi taɗi mana." Ta ɗago ta ba shi kallon irin me yake nufi. Kafin ta buɗe baki ta yi magana ya ce, "Me ya faru ne? Ɗazu na ji Asma'u da Ruth sun kira ki. Ina fatan dai wani abu ne, ko za ki iya gaya min?" Ta ɗan yi shiru, daga bisani ta ce, "No sir, babu komai." Ya san za ta ce hakan ya sa ya yi murmushi ya ce, "Sara, kina da saurayi kuwa?" Ta ce, "No sir." Ya ce, "Saboda me?" Ya daɗa yin murmushi nan ya ɗago ya dube ta yana ba ta wani lallausan kallo ya ce, "Dama na san babu ruwanki ke kam, amma duk da haka kin san hatsari ne babba Hajiya Asma'u da Mrs. Ruth su sa idan suka sa mutum ido. Sabida idan suka gama ka da wani laifi sai ceton Allah." Tana shiru dai tana bin sa da ido. Ya ce, "Amma kin ga idan kina da wanda zai tsaya miki a sama, ko da nan gaba ki yi wani abu ba wanda zai ci mutuncinki." A nan ta ce, "But sir, idan har ba ni da laifin komai ba na son damuwa da abin da za su ci. Ni dai kawai aikina nake yi." Cikin burgewa ne ya ce, yana jin wani ƙwarin gwiwa a muryarta da ke fitar da kalma a sanyaye. Ya ce, "Sara kenan. Yarinya ce ke kamalalliya, amma ina tsoron ba za ki kai nisan kwana a kan wannan aikin naki ba." Maganarsa ya sa ta saki murmushi ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Sabida kina buƙatar ubangida kamar ni wanda zai tsaya miki a can sama. Kin gane ko?" Ya ƙarashe da wani irin shu'umin murmushi. Gaba ɗaya kanta ya ƙulle, sai yanzu ta ɗago shi da kyau. Ta yi shiru tana tunani. Babu kunya sai ji ta yi ya faɗo kafaɗarta da hannunsa. Yana binta da wani irin kallo. A firgice ta ɗan turo hannu za ta miƙe tsaye. Ya maida ita da ƙarfi ya ce, "Sara, ke ba yarinya ba ce kuma na san kin fahimce ni. Zan taimake ki, so ni ma ki taimake ni. Idan na gama to kariyarki da aikinki za su kasance a safe." Wani ɗan banzan murmushin takaici ya kubce mata ta ce, "Kamar da gaske." Ta ɗan yi tsaki ta miƙe ta dube shi, "Amma ka bani mamaki." Ta daɗa jan tsaki. "Ni ba irin wacce kake magana ba ce, sai an jima." Jakarta ta ɗauka za ta fice a gaggauce, bai motsa ba amma sai ya daka mata tsawar, "Ki nan." Ko ta kula ta kama hanya shiru a hujajen ya zo ya jawo ta da ƙarfi. Cikin ɓacin rai ta buɗe baki za ta yi magana ya ce, "Ke wai tunaninki duk abin da nake miki a banza ne? Kina nufin ke mai wayo ce? Ta ya fa nake ɗora ki a kan Safina gaban kowa da kowa, amma wai har ni zan zo miki da abu ki ce ba za ki ba?" Muryarta tana rawa ta ce, "Dama abin kenan, ai ban taɓa tambayar taimakonka ba. Wannan fa hukuma ce ta kare haƙƙin bil'adama da kuma ƙwato haƙƙin mutane da ba su da rauni. Hukuma ce mai daraja da kuma kima a idon duniya, sabida haka babu ruwana da wannan, kai ka sani." Zai yi magana ta dakatar da shi, "Idan kuma ka ce za ka takura min, ka yi haƙuri, zan yi reporting ɗinka." Ya yi ɗan ƙaramin dariyar gadara ya ce, "Walla yaro yaro ne. Ai na ɗauka ke wayayyiya ce, ashe ba ki da wayo. To shi kenan, ki ci gaba ki je. Na ba ki nan da kwana 2 ki Ki yi tunani ki kawo min kanki. Nan ya ajiye guest house card ɗin shi. Ya wani irin shu'umin murmushi ya ce ki ɗauka, idan ba haka ba za ki ga abin da zan miki. Ko amsa shi ba ta ba, ta hankaɗe hannun shi za ta buɗe ƙofar, carab suka yi ido huɗu ido biyu da Yazid. Dab da dab. Gabanta ne ya yi mummunan bugu sabida kallon kallo da yake bin su da shi. Alamar ya ji kaf abin da suke faɗi. Mr. Fidelis ya ɗan tsorata sosai da ya ga Yazid a wannan lokacin, haka ita ma Sara ta sha mamakin ganinsa. Amma da shike ranta a ɓace yake, sai ta yi yunƙurin raɓewa ta gefensa za ta wuce, ta yi gaba abinta. Amma sai ji ta yi ya ce, "Tsaya a nan." Sai na ji kamar ana sa'insa barazana, ko dai kunne na ne. Dim ta tsaya, sai dai bata juyo ta kalle shi ba. Mr. Fidelis kuwa har zufa yake saboda shi kam ya san Yazid gaba ɗaya, duk da dama a matsayin uba yake masa, amma shi kansa tsoron taurin kansa yake ji wani lokacin. Yana daɗa gyara tsayuwa ya dube su baki ɗaya ya ce, "Ba amsa?" A nan Sara ta juyo fuskanta a ɗaure ta ce, "Ba komai, kawai kunnenka ne." Wow, ya faɗa cikin burgewa har yana tafa mata ya ce, "A matsayinki ai na ɗauka ba ki ƙarya, Mrs. Sara Bukar." Ya juya ya kalle ta kalle shi da kyau. Za ta yi magana ya dakatar da ita da cewa, "Kin ga, kar ki ji tsoron kowa, ai na ji dukkan abin da kuka faɗa ma junanku." Nan ya maimaita musu maganar su kaf, tamkar tare da shi suka yi maganar. Yana yi ne cikin hikima yadda zai ba da Sara wani alama na burgewa. Shi ɗin zai iya tsaya mata ya kare ta tare daga sharrin Mr. Fidelis, tunda ya ji abin da yake mata barazana a kai. "Gaskiya ka bani mamaki, Mr. Fidelis." Ya juyo ya kalli Sara ya ce, "Come on, mu tafi, nan wajen bai kamata mu tsaya ba." Ta ji daɗin hakan a ranta sai ta juya shiru ta bi bayansa suka fice. Shiru ne ya ratsa wajen har suka sauko ƙasa tare, ba ta buɗe baki ta ce masa ta gode ba. Hakanan shi ma ya basar ya yi gaba zai shige motar shi. Abin sai ya ɗan dame ta kaɗan, ga dare har ya rufa ana neman 7 saura, wajen ya daɗe yin shiru. Ganin ya basar yana ƙoƙarin shiga motar shi ne ya sa ita ma ta sa hannu. Ta buɗe tata motar ta shiga. Tana danna key ya yi ƙarar tashi sau ɗaya sai ya kashe kanshi. Haka ta ci gaba tana kunna motar yana mutuwa da kanshi. Tare da ɓacin ran abin da ya faru yanzu sai ta kife kanta cikin motar tana jimami. Ba ta yi aune ba ta ji an ƙwanƙwasa daga waje, ɗago kan da za ta yi ta yi arba da kyakkyawar fuskar shi ta gilas dab da dab. Yana mata alamar lafiya kuwa. Shiru tai tana bin sa da kallo, a gefe da shi ta ga motarsa a buɗe tana diri. Alamar ya zo fita ne ya tar da ita tana fama. Dama ba ta masa godiya ba sai ta sauke gilas ɗin car ɗin ba tare da ta fito ba. Ya ce, "Me ya faru?" Da har za ta ce ba komai sai ta ce mata motar ne ya ƙi tashi, ba ta san me ya faru ba. Ba ɓata lokaci ya ce mata bari ya gwada ya gani. A duk da dama ta kawo maganar ya bari kawai za ta nemi abin hawa ta ƙarasa gida. Amma hakan ya ɗauke kai kamar bai ji ba, ya ce sai ya duba ta ya gani tukun. A taƙaice shi ma ya karɓe key ya yi motar ta tashi ta ƙi. A wajen ƙarfe 8 ya shigo yana neman gaucewa. Ga kiran Umma ya daɗa sa ta cikin zaƙuwar ta koma gida. Duk sai ta bi ta damu. Gida kawai take so ta je. Yazid kuwa ko a jikinsa. Sai da ya daɗa buɗe-buɗe yake yana latsa motar kamar bai ga me take yi ba. Ita da kanta ta gaji ta ce masa ko za mu bar motar a nan sai gobe da safe a duba, kar na ɓata maka lokaci. Ya ɗago a nutse cikin natsuwa ya ce, "A'a, to da me za ki tafi gida kenan? Ina tunanin bai kamata ki tafi ke kaɗai yanzu ba." Ta yi saurin cewa, "To shi kenan. Za mu iya samun makanike yanzu?" Haka ya ce mata, ta ce, "No, kawai ka bar shi kawai. Idan ba za ka damu ba za ka iya kai ni gida."
Furta hakan da ta yi sai ya ba shi mamaki, bai yi tunanin za ta ce haka da wuri ba. Duk da dama shi ɗin ya yi haka ne don ya yi wasa da ita. Ya ce to shi kenan, ya yi ƙaramin murmushi na yaƙi. Haka ta shiga motarsa suna tafiya, kowa ya ɗauke shiru tamkar ba mutane ba, har ya kai ta ƙofar gidansu, wanda tuni ya riga ya sani dama. Tana ta ce a nan za ka sauke ni, ya ja ya tsaya, ko kallon ta bai yi ba, amma ita ta dube shi. Tana so ta ce ta gode amma ya ɗauke kanshi, sai ta sa hannu da wayo za ta buɗe ƙofar kamar za ta fice. Yana jiyo a tare suka ce ma juna thanks. Murmushi yake yaƙe ne ya biyo baya. Bai sake cewa komai ba, siririn muryarta ne ya kuma cewa na gode sosai, ya gyaɗa mata kai. Minti 2 bata ƙara ba ta shige cikin gida. Murmushi ya yi ya juya kan motarsa ya tafi. Zuciyar shi cike da tunani kala-kala. Tunda ta shiga ɗaki ta yi wanka, sallah kawai ta yi, ta haura gadonta domin ta ɗan huta. Daga bisani ta je ta sami Umma suka yi magana. Sai dai bata faɗa mata me ya faru tsakaninta da Mr. Fidelis ba. Sai wanda ya faru tsakaninta da Yazid akan mota. Washegari da safe ko da ta isa wajen aiki ba ta ga motarta a nan ba, ita da Hafsi ke zagaye juna suna neman securities su ji ina motarta ya shiga, ga har ta yi magana da makaniki. Surutu Hafsi take yi tana cewa to wai wa zai motsa motar da ba nashi ba ma, maybe sun ɗauka ko charity za ki bayar ne na taimako. Ita kwa Sara tuni hankalinta ya kai bakin gate ganin motar nata ne ake shigowa da shi kamar ba shi ba. Ta ce ke Hafsi, dubi motar can fa, waccan ba mota ta ba ce? Hafsi ta buɗe ido cikin mamaki ta ce lala, ga ɓarawon nan. Duka sai suka taho wajen wanda ya shigo da motar yana ƙoƙarin fakin. Bakanike ne saboda yunifom ɗinsa ma a jikinsa ya musu sallama ya ce yana neman Mrs. Zara, Miss Zara. Miss Zara yake nema, ta ce ni ce. Wa ya baka wannan motar? Ya ce ni ma aika kawai aka bani. Na kawo ta, ogana ne aka bashi aikin gyaran ta tun jiya da daddare. But ya ce min daga nan motar take. Har Hafsi za ta fara yi masa tambayoyi Sara ta katse ta da cewa to thank you, ta karɓi makullinta suka wuce. Suna haurawa sama lokaci guda ta ɗaure fuskarta. Hafsi ta ce me hakan Sara? Ai da kin bari mun tambaye shi, ni fa ban gane komai ba. Sara ta ce Hafsi, ina son na san waye ya gyara min mota na ne kawai yanzu. Kin san wani abu kuwa? Ni ban yadda da kowa a nan ba. Magana nata ya sa Hafsi ta ɗago ta kalle ta, ta san dole akwai wani abu. Ofis suka shiga inda ta sa Sara ta ba ta labarin komai da ya auku tsakaninta da Mr. Fidelis da kuma Yazid a jiya. Ta ce kin tabbatar da maganar da nake faɗa miki na cewa ba na buƙatar taimakon kowa a rayuwata ko Hafsat? Kin ga ki duba ki gani, kowa fuska biyu yake ɗaura ma kansa. Da ƙyar na samu na fita a tarkon Mr. Fidelis a sauƙaƙe, amma kuma kin ga shi ma ya fara diramarsa. Ba na tunanin hakan wasa ne. A dole zan tsayar masa domin ni ba na son taimakonsa. Hafsi ta jinjina ta yi ajiyar numfashi ta ce haka ne Sara dama. Sanin halin mutum sai Allah. Amma Yazid da girman kansa ɗin nan, a gaskiya yadda aka ce baya shiga hidimar mutane ya sa nake tantama. Kin san me Zara? Ni dai zan baki shawara ki fara tuntuɓar sa ki ji ko shi ne ya kai motar gyara kafin ki yanke hukunci. Kar ki yanke hukunci ba tare da sani ba. Bata ce komai ba ta ɗan jinjina da kujera. Mahfud ne ya faɗo mata a ranta lokaci guda sai ta shiga mummunan jin bugun zuciya da tsananin kewarsa. Har bata san sanda Hafsi ta gaji da shirin nata ba ta yi waje. Bayan kamar awa 4 ta fito da fayil hannunta za ta wuce, kicibis suka yi da shi inda suka watsa wa juna kallon kallo. A nan ma tare suka furta yi haƙuri.
Sai ta tsinci kanta da kasa tambayar shi. Duk da dama ɗazun da zafi-zafi ta ɗauki abin. Kamar yadda aka saba bai ba da kai ba har ya juya zai tafi ta ce, "Excuse me." Ya juyo a natse ya dasa mata idanuwansa. A fuske ta ce, "Ina nufin ni ai ban ce ka gyara min motata ba, ya ka ba da gyaran motata?" Wani irin karkace kansa ya yi irin me kike cewa? Ta ce, "Yau da safe na zo ban ga motata a wajen ba, kuma na san kai kaɗai ka san da abin da ya faru. Sannan kuma bakanike ya kawo min mota ya ce wani ya ba shi gyara kuma daga nan. Don Allah please kai ne?" Cikin rigima da jan aji ya yi furzar da iska irin ta shi kan ma ya mance da hakan ya faru. Sai ya dube ta ya ce, "No, ba ni ba ne. Bayan haka in dai jiyan ne ai ba ke da ni kawai ba ne a cikin ginin nan. Ko kin sani, kin san da hakan ko?" Yana kaiwa nan ya juya ya gaba ya bar ta nan tsaye tana bin sa da kallon mamaki. Yana nufin kenan Mr. Fidelis ne ya kai min gyara ko me? Tsaki rainin hankali kawai ta ja, ta ɗaga kafaɗarta, nan ita ma ta juya ta yi gaba abinta. Haka rayuwan ya kasance kwana 2 sosai abubuwa suka sha kanta. Gashi yanzu ɓaro-ɓaro take fuskantar barazana daga Hajiya Asma'u, Mrs. Ruth fiye da yadda Safinan take bata. Don tsakaninta da Safina sai dai ta gaya mata maganar banza mai shaƙe da ƙasƙanci da barazana wanda bai ya tasiri saboda Sara ba ta kula ma ta wannan fannin. Sosai ta mai da hankalinta wajen aikin da ke gabanta har ta gama da ofishin Mr. Fidelis. Nan ta sashen Hajiya Bili da Mr. President wato mahaifin Yazid shi ma ta gama tsaf babu matsala don su ne suke ji da harkar kula da kamfanonuwa da business a wannan gasar da suke. Sai dai a nan ta daɗa gane halayen Yazid da ƙwarancewarsa don dukkan aikin da za a koya musu a training ɗin da za su yi, shi ake sa ya yi musu training a matsayinsa na hamshakin ɗan kasuwa. Duk yadda ta kai da ɗauke kai da rashin nuna tana kula da ƙwarewarsa, sai da ya ci tura sabida sosai yake wasa da zuciyarta cikin hikima, inda don dolenta za ta ji ya burge ta. Ba wani kokwanto yana da kulawa sosai, yana da basira da ƙwaƙwalwa, don har wata rana in ta dube shi tana tuno da Mahfud ɗinta. Iya sace zuciya da kalamai shan ƙanshi, ɗauke kai da muskilanci gaba ɗaya ya iya komai da komai. Ko Safina mu ma ta yi ta yi ta riƙa nunawa cewa ita ta daban ce a wajen shi, amma kuma yake dakatar da ita a gaban kowa da kowa, musamman ma a gaban idon Sara. A cewarsa, akwai lokaci, komai da lokacin shi, dolenta ta nutsu ta daina ɗaukar kanta sarauniya a cikin ɗakin taro ko kuma wani lokaci. Ta bari idan sun keɓance sai ta nuna hakan. Sai yanzu Sara take kawowa maybe duk wani taimakon da ya mata akan Mr. Fidelis ranar bai dame shi ba. Kawai yayi ne don ya san darajar ɗan adam kamar iyayen shi. A hankali take jin ya burge ta sosai saboda ƙwarewar shi. Ko kaɗan ba ta kai abin da zuciyarta ba sabida gudun rainin shi. Hutun kwana 3 aka bayar, daga nan aikinta na ƙarshe zai faɗa wajen Mrs. Ruth ne, sabida ita ce mai kula da wannan ɓangaren na kare haƙƙin bil'adama da kuma ƙwato haƙƙin mutane. Kusan matsayi ɗaya suke da Hajiya Asma'u amma ita fanninta na daban take. Amma da yake an sha ƙorafi ko don Safina 'yar Hajiya Asma'u ne ya sa har yau ba a ba Asma'u wanda ya tsige ba a ba Asma'u wannan damar ba, ya sa aka dakatar da ita aka ɗaura Mrs. Ruth a kan gaba wannan karon. Ga shi wannan karon kowa na son canji, musamman abokan aiki ƙanana da suka riga suka sa soyayyarsu da yardarsu a kan Sara.
Kowa dai ita ake so ta ci wannan gasa, duk da ma rashin lura ya sa ba ta san ra'ayin nasu ba. Yau ne ranar da Sara ta soma zuwa sashen Mrs. Ruth, gashi sam ba ta jin daɗi sosai musamman da ta lura. Kwana biyu kamar Umma ba ta jin daɗin jikinta, amma sai tana ɓoye mata. Ƙarfe 7:45 na safe tana sauri-sauri ta ajiye jakarta a kan desk ta wuce sama. Ta yi report gaban Mrs. Ruth suka ci karo da Hafsi. Baby, har kin zo kenan ko za ki wuce? Ta faɗa tana ƙwalo ido ma Sara. Murmushi ta a taƙaice ta ce, ke fa kin san inda zan je, ba na son na yi kuskure, bari a samu abin faɗi. Hafsi ta yi murmushi ta ce, to Allah ya ba da sa'a, ni ina nan. Suka maida ma juna murmushi Sara ta wuce. Kwankwasawa ta yi amma shiru kusan minti 30 tana zagaye a nan amma bata kula ta ba. Har ta juya da niyyar komawa ƙasa sai ta ji taku da motsin mutane. Nan ta tsaya tana maido da kallonta bakin stairs. Sai yanzu ma take zuwa, ashe ma ba kowa a ofis ɗin. Nake ta faman ƙwanƙwasa ƙofa. Cikin zuciyarta ta faɗa tana duba ɗaɗɗan agogonta. Mrs. Ruth tun da ta ganta ta ɗauki wuta sai yatsune take yi. Tana tahowa cikin ƙasaita. Good morning, madam. Mai aiki da ya biyo bayan Mrs. Ruth da jakarta ya faɗa ma Sara cikin zumuɗi da murnar ganinta. Murmushi kawai ta yi sannan ta amsa da morning cikin sanyin murya mai ɗauke da yabawa da so da ƙaunar da suke nuna mata. Hakan ya matuƙar ɓata Mrs. Ruth rai. Daidai Sara tana cewa welcome ma bata amsa ba ta juya cikin fushi ta daka ma securitin tsawa. Jakarta ta fauce ta ce, fita daga nan, cikin raini da tsoma baki inda ba a ce ba. Wa ya ce ka yi magana? Yana shirin ba da haƙuri ta kuma daka masa tsawa, za ka fita ne ko kuwa? Tana maida musu hararar dukansu ko a jikinta. Me kuma wannan take nufi daga ya gaishe ni shine wani abu? Taɓa baki ta tana kallon security na sauka gaba ɗaya a zage. Nan ta biyo bayanta cikin ofis ɗin amma bata shigo ba sai ta tsaya daga ƙofa ta sake knocking. Bata ko kula ta ba ta kuma ɗaura fuska har ta sai da ta gama duk zagayenta ta zauna kan kujera sannan ta furta. Ki shigo, can ƙasan maƙoshinta. Wani irin ɓacin rai ne ya tokare ƙirjin Sara don ta tsani wulaƙanci. Amma ya zama dole ta san yadda za ta yi da wannan mutanen tunda ta riga ta san halayensu a kanta. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.